Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 10. Nan ko ya yi mata bye-bye ya tafi kasuwa so musu shawarma da pizza da kuma naman kaza da ya mata alƙawari. Bayan ya je kasuwa kenan duk abin da ya gaya mata zai siya mata ya siya ya dawo. Nan ko har bacci ɓarawo ya fara ɗaukan DJ saboda gaba ɗaya ta gaji kuma tana ta faman kewan sa ya dawo. Sa shi kuma har yanzu bai dawo ba, sai yanzu kenan Allah ya masa dawowa. Nan ko Safaru ya zo ya ɗan taɓa ta ya ce, "Barka dai da hutawa." Ta ce, "Hutawa kuma?" A cikin muryanta irin na bacci ta ce, "Hutawa kuma? Kai ma gaba ɗaya ka bar ni tun ɗazu, kai da ka ce ba za ka wuce awa 1 ba, yanzu fa kana neman awa 3 ne fa." Ya ce, "To shikenan na ji, yanzu dai a yi mini afuwa, ga nan abincin zo mu ci ko." Nan ko ta zo ta wanke hannunta, shi ma ya wanke hannunsa ya zo. Ta zauna a kan cinyansa yana ba ta abinci a baki, ita ma ko abincin take ba shi a baki. Ba abin da Safaru yake gani a jikin DJ illa wannan tantsa-tantsan nonuwanta da gaba ɗaya suka wani cika mata ɗan breast ɗinta nan, saboda nonuwanta gaskiya babu laifi sun ɗan tashi kaɗan, amma dai har yanzu dai ba su gama cika na budurwa ba, amma dai sun ɗan cika ɗan breast ɗinta nan saboda tsabar kama shi da ake yi. Nan ko ta ce, "Sa, kana ganin menene haka?" Ya ce, "A'a, me kike gani kuwa?" "Kawai dai ina ganin na shanunki ne. Na ga sun ɗan fara girma ne. Ko lokacin girman su yayi ne?" Ta ce, "Sa kenan. Ai dama na gaya maka ni ba ƙwaila ba ce kamar da kake magana." Ya ce, "To shi kenan na ji ke ba ƙwaila ba ce, ke mece ce?" Ta ce, "Ni budurwa." Ya ce, "To shi kenan, in ke budurwa ne kalle ni." Ta ce, "Sa ni ba zan kalle ka ba." Shi wannan kenan. Haka suka yi feeding na junansu da abinci sai da kowa ya ci ya ƙoshi ya yi haniƙa kafin nan. Nan ko Safaru ya ce, "To yanzu ya kamata mu je mu kwanta mu yi bacci ko? Saboda kin ga dare ya yi." Ta ce, "Gaskiya dare ya yi." Nan ko kowa ya je ya yi wanka suka dawo suka kwanta a cikin mayafi ɗaya a kan gado ɗaya, suka rungumi da junansu cikin so da ƙaunar junansu. Ji suke tamkar kada a raba su, kuma ji suke ba sa so ko da ƙuda ne ya shigo tsakanin, saboda inda tasu ta zo ɗayan nan kansu ya haɗu, ba sa ƙaunar wani abu ya raba tsakaninsu, saboda in dai aka ce ɗaya ya rabu da ɗaya to gaskiya akwai abin da zai iya faruwa mara daɗi. Nan ko DJ gaba ɗaya tana ganin Safarun ido cikin ido, shi ma ko ido cikin ido yake ganin ta. Ya ce, "Kai, wannan irin kallo haka? Ai gaba ɗaya sai ki saka ni tsargu." Ta ce, "Kai dai ka bari kawai. Ai ni tunani na ɗaya kawai shine gobe Monday za ka tafi makaranta. Gaba ɗaya wallahi ban ji daɗi ba." Ya ce, "To shikenan, ke ma ba makarantar da ake je ba? Ai ba na abu ba ne, me a ciki? In kin zo makarantar ma ai za mu haɗu. In kina so ki zo ba sai ki zo ofis ɗina ba." Ta ce, "To shikenan, ba komai." Nan ko suna cikin haka kowannensu na kallon kallon wa junansu. A haka suka fara romantic ɗin junansu. A haka har bacci ya ɗauke su. Allah sarki. Da safiya ƙarfe 7 suka tashi suka je suka yi wanka suka yi sallah sannan suka yi breakfast. Nan ko dukansu suka watse, babu inda suka zame sai makaranta. Ita ma DJ makaranta ta wuce, shi ma ko Safarun makarantar ya wuce. Ya wuce ofis nasa ya je ya samu har an fara ɗan taron assembly. Nan ko shi ma ya sa ya shiga cikinsu. Bayan kammala assembly gaba ɗaya, Safaru ya koma ofis ɗinsa domin ya ci gaba da aikin da yake gabansa. Yana zaune yana ɗan rubuce-rubucensa, ya ji sallama. Kamar dai ya gane wannan muryar ɗin. Ya ce, "Da iya shigowa." Nan ko ya kalla Ummani ta shigo kanta tsaye. Tana shigowa ko ta juya bayanta ta kulle ƙofa da sakata ta zo kan desk ɗin da yake zaune, wato ofis ɗinsa kenan akan tebur da yake zaune. Ita ma ko a nan ta zo ta zauna abin ta ce, "Sa, haba sa, haba sa, me yayi zafi don Allah? Sa ba faɗa me ya kawo gaba?" Safaru ya kalle ta da ƙuri ido cikin ido ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Haba sa, ina da kiran layin ka ba ka ɗauka. Me ya faru don Allah sa? Kai ma ka san ina ta so ne mu haɗu, shi yasa ka ɗin ke ta kiran layin ka." Ya ce, "Dama kina da layi ne?" Ta ce, "Haba sa, Ka manta ne, kai ne ka ban layin ka da hannunka fa. Ya ce okay, Allah sarki, kin san ban yi saving layin ba ne, shi saka to gaba ɗaya shi sa ban ɗauka ba. Ta ce haba sir, gaskiya wallahi ni ba kyauta min ba wallahi. Ya ce shikenan, na ji, ki yi haƙuri. Ta ce shikenan sir, ba damuwa, amma gaskiya kar ka ƙara min haka. Ya ce na ji, in Allah ya yarda hakan ba zai ƙara faruwa ba. Za ki iya tafiya. Ta ce sir, in tafi? In tafi zuwa ina? Ya ce ki tafi mana, saboda kin ga nan ofis na ina ne, kuma kin ga ina aiki, kuma kin ga yau Monday. Dole akwai masu kawo ɗan ƙorafi da sauran abubuwa. Ta ce amma ai ina ga in baka kula ba, ka ƙara kula da kyau. Ƙofan fa na kulle su da kwaɗo da sakata. Saboda haka ka ga in ma da wanda zai zo, za mu ji zuwansa kafin nan ya ƙaraso gare mu. Safaru ya ce to na ji, shikenan, yanzu me kike so? Ta ce a'a, haba sir, kai ma ka san abin da nake buƙata ai. So nake a ɗan ƙaiƙaya min. Ya ce kai Ummani, haba ki bari mana sai zuwa wani lokaci. Ta ce gaskiya sir, ka yi haƙuri, ni wallahi yanzu nake so. Ya ce a'a, da dai kin bari. Ta ce sir, ni wallahi tallahi ban yarda ba. Nan ko Ummani ta zagayo ta inda yake, ta zo ta zauna a kan wannan cinyar nasa. Ta ɗauki hannunsa mai tarin albarka ta zura shi a cikin rigan breast ɗinta, wato rigan dukiyan fulaninta. Nan ko Safaru ya ce kai, wai har yanzu ne? Ta ce wallahi. Ya ce to ai baki shina ba ne. Na ji abun naki yan fiyan fiyan ne, har yanzu ba su girma ba, kuma kin ga hannuna ma baya cika a kansu. Ta ce na ji, kuma menene dai muyi abun da ya kamata, saboda gaskiya in baka min abun da nake buƙata ba, gaskiya ni ba barin ka zan yi ba, saboda wallahi baran fita a cikin ofis ɗin nan ba. Safaru ya ce shi kenan na ji, ba sai ya kai mu ga haka ba, yanzu kina so a yi ya? Ta ce kawai mu ci gaba da abin da ya kamata. Nan ko Safaru ya ci gaba da tura hannunsa a cikin dukiyar fulanin Ummani. Haka ya ci gaba da faman wasa da wannan yan fiyan dukiyan fulanin nan tun ba sa masa daɗi har ko suka daɗi masa daɗi, saboda yadda yake gani take ta faman nuna daɗin da take ji, saboda yadda yake ta faman ɗan tattaɓa su. A haka daɗi yake ta faman shigan Ummani. Ta ce kai Safaru, ka duba irin abin da kake mini, amma hakan kake so ka yi min asara, gaskiya wallahi da ka cuce ni. Hai Safaru, wani daɗi fa nake ji fa. Nan ko Ummani ta fara ƙoƙarin zame ma Safaru wandonsa. Haka ko tun baya so yana ɗan jajja, a haka sai da ta yi nasarar raba shi da kayan jikinsa. Daga shi sai ɗan ƙaramin wando, wato skin tight kenan. Ita ma ko zare kayan makarantar da ta yi, wato uniform, ta zare shi ta ajiye shi a gefe akan kujera mai two seater. Nan ko ita ma ta zama daga ita sai Ummaninta. Haka ko ta ƙara matsowa kusa da Safaru ta ce haba sir, me haka ne gaba ɗaya kake ta faman guduna? Ya ce ba gudun ki nake yi ba, kawai dai na ga nan ofis ɗina ne, kuma kin ga bai kamata mu yi abin da muke da buƙatar so mu yi a yanzu ba. Ta ce na ji, amma dai ai ba cewa muka yi ko da yaushe za mu dinga yi ba, abun da sai lokaci zuwa lokaci, kuma yanzu ma ka san sha'awa na ne yayi yawa, shi sa ka kalla na zo gare ka, amma ba da haka ba ai da zan iya haƙuri na kira ka gaya min inda kake. Saboda haka gaskiya ni yanzu ka ɗan ƙaiƙaya mini mana dan Allah Safaru, ko da babu yawa ne ka ɗan yi min abin da ya kamata. Nan ko Safaru ya ajiye wani dogon numfashi ya ce kai, wannan yarinya na cacciyar ƙwaila da ita ma sai jaraba. Nan ko ya yi haƙuri ya ce to shikenan, ya na iya? Ta ce to ko kai fa, haba dan Allah dan Annabi. Nan ko ta wani danno wannan ɗan ƙananan ƙirjin nata akan chest nasa, wato ƙirjinsa shi ma ta danne sa akan kujeransa da yake zaune na ofis ɗinsa. Duba da ya ga wannan kujeran ba iya ɗaukan su zai ba, ya ce to ya kamata ki ɗan ɗaga ni saboda mu koma kan wancan three seater domin mu yi abin da ya kamata. Kin ga a nan za mu yi shi ne a takure ko? Ta ce to shikenan, babu komai. Nan ko ta ɗaga shi ya koma kan three seater ya zauna, ita ma ko zuwa ta yi ta zauna akan three seater ɗin. Ta kalla zama a gefen ma ba zai yiwu ba, ta ƙara koma kan wannan cinyar nasa ta zauna abunta. Ta ce to yanzu yaya? Ya ce to ai yanzu komai yana hannunki. Ta ce to shikenan, tun da haka ka ce babu damuwa. Nan ko ta ɗan ƙara zamewa akan wannan cinyar nasa, ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta ɗora shi akan sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan.
Ta ci gaba da faman mulmula shi, tana ta faman mulmula shi. Shi kuwa Faruk gaba ɗaya daɗi ya mamaye shi, ya rasa ma ta ina zai fara saboda yadda yarinyar nan take ta faman wasa da sandan girmansa, gaba ɗaya abubuwan sun kai masa karo. Nan ko shi ma wani lumshe idanuwansa yake saboda tsabar daɗi ya kai masa. Ya ce, "Kai Umma ne, wannan irin daɗi hakan nan da kika sa ni?" Ta ce, "Haba, ai wannan ba komai ba ne, ai in dai muna tare da kai to menene ma ba zan yi maka ba, ba abun da ba zan yi maka ba." Ya ce, "A to gaskiya ne, ai na ga alama irin wannan abubuwan da ake ta yi min nan ai ba laifi gaskiya." Nan ko ta cigaba da faman kama sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, tana ta faman murmuɗawa a hannunta, tana ta faman shafawa, ta zo kan ɗan kaciyan sannan ta fara ɗan lalubawa, tana lalubawa. Haba, ai ko daɗin da yake ji ai ya ɓaci. Nan ko ta ƙara runkufowa da bakinta ta ɗan saka sandan girmansa a kan harshen tana ta faman lashe saman ɗin. Abin da Faruk kenan yake faɗa saboda yadda take ta faman lashe masa kan ɗan kayan aikinsa, wato kan kaciyansa kenan. Ta ta faman ɗan lallaɓa masa, shi ko daɗi ne ya kashe sa, daɗi kan daɗi, wai kunama ta harbi gyambo. Wani daɗin da yake ji gaba ɗaya ya ma rasa ta ya za a yi musulta. Ai ko ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya kama kanta ya ƙara jawowa ya manna da gabansa. Ha ha, ai ko ta yi yunƙurin ta ɗan ɗaga shi saboda ta ɗan fara gajiya, amma ina, duba da yadda yake jin daɗi. Ya ƙara riƙo gashin kanta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri kar ki tashi, wallahi idan kika tashi akwai matsala, don Allah baby na." Ha ha ha. Ƙara tura mata wutsiyansa ya yi a bakinta, tana ta faman tsotsansa, tana ta faman lashewa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba, na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na buɗe group na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga group na WhatsApp ɗina to sai magana. Ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode. Sannan kuma akwai sanarwa a wajen mata, matan aure kenan. Dan Allah dan Annabi, ni dai shawari na har gobe akan ku shine maganan gyaran jiki, maganan gyaran jiki. Gyaran jiki kuma shine ya zamana kina gyara ƙasanki, ƙasanki ya zamana akwai ni'ima kuma yana gyare. Ba wai a bushe ba, ya zamana akwai ruwa. Wanda da zarar mijinki ya zo ya saka miki wutsiyansa, ya zura miki shi, ya ji wani daɗi ya mamaye dukkan ilahirin zuciyansa. Ki ji namiji yana cewa, "Wance Allah miki albarka, wance, wance na baki mota, wance gida nan da yake a unguwan GRA na baki shi, kamfanin nan da yake kaza kaza na baki shi, wance, ha wance." To duk wannan duk yana daga gare ki. Ke ce mai gyara kanki saboda samun yabo daga wajen mijinki da kuma samun daɗin kwanciyar aure sai da mijinki, saboda in baki gyara ba to fa kanki ne, in kuma kin gyara shi ko kanki ne. Da ki ga in kin gyara, kin gyara gabanki, wato ƙasanki kenan, sannan kuma kin gyara hips ɗinki, sannan kin gyara dukiyan fulaninki, sannan kuma kina wanka kina ƙamshi, wanda da zarar mijinki ya rungume ki zai ji wani daɗi yana ta faman zagaye shi ne. Wallahi zai ce, "Kai, ni kan gaskiya na gama aure." Da ce ta masa asiri ne. To ba a san cewa ba boka ba malam ba, kawai iya kisissina ne kawai da wanka da ɗaukan gyara da kuma kula da mai gida. Sannan kuma mijinki in ya zo ya zauna zai ci abinci, kar ki bar shi ya ci abincin nan shi kaɗansa, a'a, ki zo gefensa ki zauna kina masa taɗi na soyayya, yana ɗan ci, yana ɗan ci. Wallahi na gaya miki, idan ma bai yi ci da yawa ba to zai ci da yawa. Sannan kuma in kin yi kuskure a abincin ma ba zai gane ba saboda duba da yanayin yadda kike masa taɗin soyayya. Dan Allah mata ku gyara, dan Allah, saboda jin daɗin ku, saboda kun san muna so a koda yaushe ya zamana kuna jin daɗi. Sannan ba ma so a ce sakin aure yana shigowa ciki, saboda wani sakin auren ɗin wallahi laifin matan ne, saboda ba sa gyara kansu. Shi kuma namiji da zaran ya kalla wata 'yar kala a waje zai ce, "Kai, wannan fa."
To shi kenan, na gode sosai.